Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Firgigi ta farka daga baccin tana wani irin haki da ambatar sunan mahaliccinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billahi. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Har yanzu jikinta rawa yake, kanta sai sarawa yake saboda mummunan mafarkin da ta yi. Ta daɗe a haka sannan ta yunƙura ta tashi tana kallon agogon ɗakinta. Har 2:30 ta gota tana bacci ba ta yi sallah ba. Da sauri ta nufi banɗaki don yin alwala, kamin ta ƙarasa ta tsaya cak saboda abin da ta ji yana zubo mata daga ƙasanta zuwa ƙafafunta. Dubawar da ta yi sai ta ga jini sare-sare yana zuba kamar an tunkuɗo shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ta furta da ƙarfi tana mai jin tsoron halin da take ciki. Kamin ta ankaro, ta soma jin wani irin mugun ciwon mara marar misaltuwa. A gurin ta zube, ta dafe ƙasan marar nata da ke wani irin mugun zugi. Mulmul ta fara yi tana kuka, tawul ɗin da ke jikinta ya kwance amma bata kula ba sosai, neman ceto take gashi gidan babu kowa. Sai kusan 5 na yamma hankalinta ya dawo jikinta har ta gane inda take kwance. Gurin ya ɓaci da jini, sai dai har yanzu mara tana mata ciwo da zugi, ga wani uban nauyi da take ji cikinta yayi. Da ƙyar ta yunƙura ta shiga banɗakin, nan ma zubewa ta yi ƙasa saboda rashin ƙarfin jiki. Haka sare-saren jinin ya riƙa fita daga cikinta tana kuka bai samu sassauci ba. Sai gab da magariba sannan ta samu ta tashi ta wanke jikinta ta gyara gurin. Cikin rashin kuzari ta dawo ɗakinta ta kwanta ƙasa, idonta har wani lumshewa suke. Da ƙyar ta iya amsa sallamar da Mariya ta dinga yi su da Dillaliya. Sai da bata iya tashi ba har Mariya ta samu mai ta a gurin. Yanayin da ta ga Namra ya yi matuƙar ɗaga mata hankali, da sauri ta ƙarasa kusa da ita ta tashe ta zaune. Subhanallahi, Namra, me ya same ki? Cikin dauriya da ƙarfin hali Namra ta yi mata magana, jini ne yake zuba min kuma mara ta ciwo take sosai. To ki tashi mu je asibiti. Ba zan iya tafiya ba. Zan riƙe ki. Tashi ki saka tufafinki mu je, kuma Dillaliya tana falo tana jiran ki. Ki ce mata ta shigo, ta faɗa mata tana wani irin dantsar baki. Mariya ce ta shigo da ita, a tsaitsaye suka gaisa da ita ta miƙa Namra kuɗin tana mata sannu. Allah ya sauƙe, amma gara ku je asibiti, dama na ce bari na kawo miki cikon kuɗin ne in ya so, gobe sai na zo na kwashe kayan. Kai kawai Namra ta iya ɗaga mata ta juya ta fita tana mata Allah ƙaro sauƙi. Da ƙyar idon Mariya kan kuɗin da Dillaliya ta bawa Namra, Namra ma ba ta kuɗin take ba, ta lafiyar take. Ki tashi ki shirya, bari na je na kira mai Napep. Amma za a same su a daren nan kuwa? Kin ga magariba ta yi har mu je asibitin ba kowa. A'a, asibitin Malam Yakubu zamu, nan kusa take kuma shi koyaushe yana karɓar mara lafiya musamman irin wannan. Ta kai hannu ta ɗauki kuɗin da suke gefen Namra ta saka cikin bedside drawer. Bari a ajiye kuɗin nan har mu dawo. Da tsaya jiran abin da Namra ta ƙara cewa ba ta juya ta fita da sauri. Cikin ƙarfin hali Namra ta tashi ta saka pad ta zura doguwar riga. Ta saka hijabi ta fito falo ta zauna. Tana sauraron yadda kanta ke tarawa ga jikinta duk ya mata babu daɗi. Tana haka Mariya ta dawo, tashi mu je ga can ƙofar gida. Ta riƙe ta suka fita tana mata sannu. A hankali Namra take takawa kamar mai koyon tafiya har suka isa bakin gate ɗin. Da taimakon Mardiya ta shiga Napep ɗin, sannan Mardiya ta kalle ta ce, ina key ɗin a rufe gidan, na manta shi yana can gefen dining, don Allah ki ɗauko min jakana, ki ɗauko 5,000 cikin kuɗin nan Dillaliya ta kawo. Da to ta amsa ta koma cikin gidan zuciyarta cike da saƙe-saƙe. Lokacin da ta shiga kicin ɗin ta fara shiga ta ɗauki ashana, sannan ta shiga ɗakin ta ɗauko jakar da ta san Namra na saka ATM ɗinta. Kuɗi da kuma wasu abubuwa a ciki, sannan ta buɗe durawar ta ɗauko kuɗi ta cire 5,000 ta saka a jakar Namra, sannan ta ɗauki sauran ta saka a wata ‘'yar ƙaramar jakar da ke cikin mai kamar fos ɗin tsofi. Sai da ta warware zaninta ta saka pant ɗinta ta saka jakar cikin pant ɗin, sannan ta ɗauki ɗan kwalin Namra ta ƙyasta ashana ta liƙa masa ta jefa saman gadonta.
Sai ta fito da sauri ta ɗauki key ɗin ta rufe falo, sannan ta nufi gate ɗin, gabanta na mugun faɗuwa, ƙirjinta kamar zai fito. Nan ma sai da ta tsaya ta rufe gate ɗin sannan ta shiga Napep ɗin tana miƙa wa Namra jakarta. Har mai Napep ɗin ta tashi Napep ya fara tafiya, idon Mardiya na kan gidan, zuciyarta cike da waswasi. Namra kan idonta a lumshe yake, ta jinjinar da kanta jikin Mardiya tana jin yadda marar take mata zugi. Kulsum. Har ta isa gida tana tunanin abin da za ta faɗa ma iyayenta, ta yaya ta iya faɗa musu dalilinta na dawowa gida. Bata samu mafita ba, wata ƙaryar da za ta musu ba, hakan yasa ta je ta bakinta ta yi shiru. Duk juyin duniyar nan Momi ta yi akan Kulsum ta faɗa mata dalilin dawowarta gida sai ta ƙi. Bata ce shi ya ce ta dawo gida ba, kuma bata musu wata ƙaryar ba. Bari daɗin ku ya dawo, idan ma ni baki faɗa min ba, shi kina iya faɗa masa. Haka kawai ki ɗauko akwati ziki ko kunya ki tafi gida. A wannan an samu da ƙyar an yi shine kike son ki kashe shi ko? To baki isa ba wallahi. Da irin faɗan da Momi ta yi ta ma Kulsum kenan, bata yarda ta faɗa mata abin da ya faru ba. Hakan ya sa Momi kiran Dad a waya ta labarta masa abin da yake faruwa. Cikin 'yan mintuna ya baro ofis ya dawo gida, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, ya rufe Kulsum da faɗa akan ta faɗa masa dalilin na dawowarta gida amma ta ƙi. Da kansa ya ɗaga waya ya kira Hilal ya ce yana neman sa. A lokacin Hilal yana tsakar aiki ne, hakan ya sa ya nemi Dad ya yi masa lamani zuwa dare. Dare na yi sai gashi ya zo gidan, a nan ma ya yi sallar isha, sai fira yake da Dad kamar abbansa, har suka shigo cikin falon sannan Dad yake tambayar sa ko akwai abin da ya shiga tsakaninsa da Kulsum. Murmushi Hilal ya yi ya wayance sosai kamar ba shi ba. Dad, ni ai na yi mamaki da kace min Kulsum ta zo gida ɗazu. Dan gaskiya ni ban san wani rashin jituwa da yake shiga tsakaninmu ba. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba na kishi tsakaninta da abokiyar zamanta, amma ka san ɗan adam ajizi ne, ban sani ba ko na yi mata wani abu da ba ta iya faɗa min ba, shi yasa ta kawo ƙarana. Dad ya ja tsaki yana girgiza kai irin nasu na manya. Kai, sha'anin mata sai haƙuri, ni wallahi na ɗauka wani abin aka yi ma. Babu yadda ba mu yi da ita ba, amma yarinyar nan ta ƙi ta yi magana. Dad ya tashi ya shiga ciki gurin kiran Kulsum, hakan ya sa Hilal gyara zamansa yana mai jin daɗin da Kulsum bata faɗa abin da ya faru ba. Dad bai daɗe ba sai gashi ya dawo falon tare da Kulsum da Momi. A kujera ɗaya ya zauna da Momi, Kulsum kuma ta zauna ƙasa kusa da Momi. To ga shi nan dai ya ce ban san wani abu da ya shiga tsakaninku ba. Ke sai ki faɗa min idan akwai abin da ya miki wanda shi bai sani ba, ko kuma ya yi miki shi cikin kuskure. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, shi ma sai ya tsare ta da manyan idanunsa har sai da ta ji ba za ta iya ɗaukar kallonsa ba. Ta kawar da nata idon a hankali ta kira sunanta. Kulsum, don Allah ki yi haƙuri ki yafe min idan har akwai abin da na yi miki a cikin rashin sani ko kuskure, ko ma da gangan, kin san ɗan adam ajizi ne. Ji tai kamar ya sa sarƙa ya ɗaure dukkanin ilahirin jikinta, sai ta kasa sake ɗaga ido ta kalle shi, kuma ta kasa furta komai. Har da ya gama faɗansu da yake mata akan zamantakewar aure da haƙuri, Momi ma ta ɗora nata sannan suka tashi suka ba su guri. Tasowa ya daga inda yake zaune ya zauna kusa da ita. Jikinsa na gogar nata, ya sa hannu ya riƙe nata. Fuskarsa kuma dab da nata ta yadda suna iya shaƙar numfashin juna. Baby, tashi mu je gida, na gode sosai da baki faɗa Dad abin da ya faru ba. Ba zan iya bin ka gida ba saboda ka riga ka farta duk tunda ban biya ka ba a bakin igiyar aurena. Kuskure ne na san na yi, amma dan Allah ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Ni ba zan zauna ba. Ai ka riga ka nuna min kuɗin sun fi rayuwar aurena daraja. Ki yi shiru. Ya ɗora lips ɗin saman nata yana goga mata hancinsa. Ba haka nake nufi ba. Zuciyana ne ya kawo har na yi wannan furucin, kuma yanzu ina nadama. Kawar da fuskar ta yi ta yunƙura za ta tashi sai ya danne ta dukkan ƙarfinsa. Baki da wannan ƙarfin, bana son Dad da Mom su san halin da muke ciki, don Allah Kulsum ki yi haƙuri. Idan ma a zuciyarki bata nutsu ba, idan mun koma za ki iya biya na. Bai sake ta ba har sai da yawun bakin su suka yi tarairaya sannan ya tashi ta koma ciki. Shi kuma ya fito waje ya ma Dad sallama. Ita kuma ta ɗauko akwatinta ya karɓa ya saka a mota sannan suka tafi. Tunda suka kama hanya ta kalli inda take, idonta na ƙyam gefen gilashin motar wurin titi. Murmushi ya kai hannu ya shafi fuskarta. Na san abin da na yi ban kyauta ba, amma dan Allah ki haƙuri. Kin san ina son ki sosai. Uffam bata ce masa ba, bata kuma sakar masa fuska ba har suka isa gida. Shi kuma duk ya damu. Wani irin sha'awar ta yake ji tana masa yawo a jiki, gashi bai ga alamun sauƙi a tare da ita ba. Suna shiga cikin falon ta wuce ɗakin, yayi kamar ya bi ta sai kuma wata zuciyar ta hana shi. Sai kawai ya nufi ɗakin yaransa inda yake jin ihunsu, da gudu suka zo suka rungume shi. Ye Daddy, sannu da zuwa. Ɗaya bayan ɗaya.
Ya rinƙa shafa kansu, daga bisani ya kai hannu ya ɗauki Rafiq ya rungume. "Daddy, Ammi Raƙib ta fito wai gurin aiki sun neme ta. Ta ce mu zauna har ka dawo." Eh, ta faɗa tana Izza ta faɗa tana wasa da ribbon ɗin da ke hannunta, kuma ta ce idan ka tambaye mu, mu faɗa maka ita ta ɗauki kuɗin da ke cikin lokar ka. Wani irin ɓacin rai ya taso masa. Ya masa tsaye a zuciya yana auna irin rainin da Rashida ta yi masa. Ta yaya ta fara yi masa abin da bata saba ba har ta sa ya zargi Kulsum? Rufe ido ya yi saboda wani irin mugun ɓacin rai da ya rufe shi. "Daddy, kana lafiya?" Ya yi murmushin ƙarfin hali yana kallon Izza. "Ina lafiya, ku je ɗakin antinku ta dawo." Da gudu suka nufi ɗakin suna ihu da murna, kamar za su ɓalle ɗakin haka suka tura ƙofar ɗakin Kulsum suka shiga suna mata sannu da zuwa. Yanayin da suka ga Kulsum ta yi musu da fuska yasa suka yi tsaye cirko-cirko suna kallon ta. "Ban ce ku daina shiga ɗaki da gudu ba, ba na hana ku bugar ƙofa ba, sai ka ce bal." Dukkansu kama kunnen su sai kamar yadda ta koya musu. "Anti, muna baki haƙuri, ki yi haƙuri." Kowa ya riƙe ƙafarsa. Duka dariya suka yi suka rungume ta. "Allah kuwa ba za mu sake ba, anti. Da baki dan Ulfa ta ce Daddy ya siyo mana take away." Iza ta faɗa tana zara ido sai murƙususu take kamar ta shiga jikin Kulsum. "Ke kuma kika yi faɗa da wata a school ba?" "Eh, 2 plus 4, kowa ta je ta kama ƙafarta na ce." "A'a, ai kin ce ba za ki sake mana horon dare ba. Yau mun yi missing ɗinki anti, ina kika je?" "Wani guri na je," ta faɗa tana jan hancin Ulfa. Har ga Allah tana son yaran, haka take jin su kamar ita ce ta haife su. Sam ba sa sakewa da mamarsu kamar yadda suke sakewa da ita saboda tana ba su lokacinta. "A je a kwanta, gobe akwai makaranta, kar a makara." "To anti." Duka kiss ta masu a gefen fuska sannan ta shafa kansu. "Idan za a kwanta a yi alwala. Izza, ki yi addu'a ki yi ma Ulfa, ke kuma Ulfa ki yi ma Rafiq, kuma zan shigo na ga wadda bai yi daidai ba. Gobe akwai kama ƙafa." Ulfa ta tsuke baki ta girgiza kai. "A'a, bana son yawunta bai da tsarki." Dariya Hilal ce ta ɗago da dukan hankalinsa zuwa gare su. Ashe yana tsaye jikin ƙofa yana kallon su. Kulsum ta ɗan shamur irin har yanzu tana fushi da shi ta kalli yaranta. "Good night, sweetheart, good night, sweet aunties." Suka sa kayan bacci, sauran ku watsar da wannan kayan idan kun cire. Dariya kawai suka yi suka je suka madadin su sai da safe suka fice. Shi kuma ya nufi ƙofar ɗakin ya rufe ya nufo ta yana murmushi. "Yanzu shi kenan daga fitar mu sai kuma ki ɗaure min fuska. Ni da su waye fi cancanta da wannan fara'an naki? Su ka san ana canja miji ba a canja 'ya'ya." Dariya ya rungumo ta. "Haba, ni da na zo miki da albishir kuwa." Ta tsira baki tana ƙoƙarin zamewa da jikinsa. "Wallahi da gaske nake, na yi shawara zan fara baki 50K duk month tunda ita Rashida aiki take, ina ganin kamar ban yi adalci ba idan har na barki haka. Dan Allah da gaske?" Ta tambaya cikin murna da jin daɗi, sai kawai ta saki jiki ta rungume shi. "Yauwa, yanzu da kika ji maganar kuɗi sai na samu runguma ko? Ko kunya baki ji ba?" Ta rufe kanta jikin ƙirjinsa tana dariya. Duk wannan magana da Hilal yake, Rashida na tsaye jikin ƙofa tana jin sa. Wani ƙashin baƙin ciki ne taso ya zo ya tsaya mata a wuya har ta kasa jurar tsayuwar a gurin ta wuce ɗakinta. Har ta cire tufafin da suke jikinta, tsanar Kulsum sai ƙaruwa yake a ranta. Gani take duk ta zo cikin gidan ta hana ta sukuni ta ƙwace mata miji. Tawul ta ɗauka ta shiga banɗaki ta yi wankan tsarki sannan ta na sabulu ta ɗaura alwala ta fito. Ta rama sallar magariba sannan ta yi isha. Sai kusan 10 saura Hilal ya leƙa ɗakin ta, ƙiri-ƙiri ta yi kamar bata gan shi ba, ta ci gaba da chatting ɗin da take a waya. Shi kuma ya tsaya a kanta. "Bayan kin dawo aiki sai kika sake fita baki faɗa min ba. Amma ai ka san idan ba aiki ba ba abin da zai fitar da ni ko? Kuma na ga kai ka bani damar na yi aikin, ita waccan da yake ‘yar gata ce. Ai sai ka yanka mata albashi tana zaune a gida ko?" Murmushi yayi mai sauti. "Kulsum ba ta nufin komai da ke sai alheri, ki duba ki ga yadda take kula da yaran nan. Ke kanki ba ki kula da su haka, a ganin ke ma kanki bai ci a ce kin yanka mata albashi ba? Na ga ke kina aikin ai." "Ƙwarai, aiki kam yanzu na fara saboda abin da mahaifina ya koya min kenan. Bai nuna min na zauna a nema a bani ba, ni ma na samu freedom ɗina." "Good for you, amma idan har aikin yana da rana a gare ki, bai kamata ki saka hannu ki ɗaukar min 300,000 ba ba tare da sani na ba. Bayan kuma babu nauyin da ban ɗauka ba na cikin gidan nan, kin san iya abin da na aikata a rashin ganin kuɗin nan?" Cikinsa ta yi da masifa tana kuka. "Ka yi min duk abin da za ka yi Hilal. Ka kira ni da kowane irin suna, ka siffanta ni da duk sunan da ka ga ya maka a duniyar nan saboda ka yi amarya. Dama haka halinku yake, a duk lokacin da kuka aure mu ne abin wulaƙantawa, mu ne banzaye, mu ne wofi.
Kallonta yake har ta gama faɗan ta koma gefen gado ta zauna tana ci gaba da kuka. Sai ya sassauta zuciyarsa, duk wani abu da yake ji sai ya aje shi a gefe ya zauna kusa da ita. Ya ja ta ya rungume. Bani da niyyar wulaƙanta ki dan na yi aure Rashida, kin san ina son ki sosai. Ƙara narkewa ta yi, Hilal ina kishin ka, ina kishin ka kwana da wata mace ba ni ba. Hilal, ba zan iya ɗaukan wannan abin ba, don Allah ka sake ta. Ba zan iya ba, kuma ba zai yiwu ba. Ita amana iyayenta suka bani. San da nake miki ba zai sa na rabu da ita ba a kanki. Ke ma kuma ba zan miki haka ba, so kar ki yaudari kanki. Ganin ba za ta daina kukan ba yasa ya ɗago ta ya ɗaga ta daga jikinsa ya tashi cikin rashin jin daɗin rai ya nufi ɗakin Kulsum.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.